Ma ina son in tura ma yanda take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biyu yanzu nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Suhaila. Allah ka raba baiwarka da wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, kai jama'a. Wato wani lokaci idan muka ke gaya wa mutane abin da mayu suke cutar da al'umma, wato sai a ɗauka kamar tatsuniya ne. Wai a ce mayu da Allah ya ba ku baiwa da za ku taimaki al'umma a irin halin cututtukan da ake ciki. Amma kukan juya shi da ku da aljanu ku riƙa cutar da al'umma irin wannan. Yanzu wannan baiwar Allah da take amai na kwalabai da kashi na ƙarafuna kaɗan ne daga cikin sharri na mayagu, baƙaƙen mayagu da suke cutar da al'umma. Kamar yadda na sha faɗa ne, mayu sukan iya ma mutum ajiya a ciki ko a jikin shi da za a tafi duk asibiti da ka sani ko kwamfuta ta duniya ba za a gani ba. Yanzu haka wasu mutane za su yi irin mamaki, ya aka yi kwalabe irin wa'innan suke zama a cikin ɗan adam? Amma a matsayina na sarkin mayu na Afirka gaba ɗaya da ke Lafiyan Bare-bari a jihar Nasarawa, ni wannan ba abin mamaki ne a wurina ba. Yanzu wannan yarinya da ba don iyayenta sun yi nazari sun kawo ta gidan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ba, to da cutar da za su cutar da ita abin da ya fi haka. Saboda maye ko aljani duk shaiɗanancin shi suna tsoron su taɓa manyan bayin Allah irin su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Tunda iyayen wannan yarinya sun fito a duniya suna neman taimako.
Ni musabbabin abin da ya sa ma har na yadda aka haska wannan abu, saboda jama'a masu kokwanto idan su ya gane musu da yadda yarinyar take yin abun, a tausaya mata.
Ya take yi?
Idan za ta yi abin yana na an yi rikodin ɗin shi, saboda muna shan tambayoyi yaya abin yake samuwa, amma ai da mun ki an yi jaridu sun ce za a zo gidan rediyon, na ce a'a, yarinyar abin ya sauƙi tukunna. To matuƙar abin muna cikin yanayi, su da iyayen ai ba su yadda ba, an ɗauka akan jinni ne. To da
Amma idan abin ya taso mata, ya take yi?
Wato takan yin kakari, abin da zai fito iyayenta ma ba su san yadda suke yi ba, amma da abin ya taso Allah ya yi zai nuna musu, to sun gani abin da take faruwa da mahaifinta Alhaji Abdurrahimu da Malam Adamu wanshi da kuma Aminin wan.
Abin tambayan, ya take a abubuwan su fito?
Kakarin tana yin wani irin kakari hakan nan, muna cikin magana za ta yi abun, to in za ta fito kowa sai dai hankalin shi, takan shiga cikin wani yanayi idan ta ya fito abun, to sai ta faɗi ta ganta kamar asumi. To an yi ba ɗaya ba, sai ta fitar da guda biyar a rana ɗaya.
Shine.
Shida su kwalaban nan da take yin su ya girmama tunanin mai tunani, a biya an rasa yadda za a yi to Su ne zai kusoshi da kwalban murinda.
Bayan kwalaban sai me kuma?
To ka gani takan yi a rana ɗaya. To bayan Allah kowanne ya duba, a ce mutum kwata-kwata yarinya shekaran ta 13 ba ta kai ba, kun ga.
To shin shi ma kusoshin ta ina yake fitowa? Ta bakin ta ne ko?
Ta baki Da gabanta.
Kuma a matsayina na sarkin mayu na Najeriya gaba ɗaya, kuma shugaban majalisar sarakuna na mayu na Afirka, tunda Allah ya sa sun kama ƙafa Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, idan da sauran hakimai na wadda suke kusa da su, to za su iya tuntuɓar su su gaya musu cewa ni ne na umarta cewa a duba su. Idan kuma abin ya gagara, albarkacin Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, na ba su dama su kawo ta wurina, kuma ina musu albishir a cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu za ta samu lafiya. Ba na buƙatar ko sisinsu, zan yi musu ne albarkacin waliyi da suka kama ƙafa da shi, Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.